Tabbata ga Allah. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biye musu bisa ga kyautatawa har izuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ƴan uwa, hakika gina masallatayya ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un imani, kuma alama ce da ke daɗa tabbatar da haka, matuƙar an cika sharuɗɗa kuma an guje wa dukkanin abin da shari'a ta hana. Domin masallaci cibiya ce da sansani na Ubangiji, wajen da ake bauta masa, ake kiyaye dokokinsa, ake sanin manufofinsa da ƙa'idojin addininsa. Ubangiji maɗaukakin sarki yana cewa, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahada. Kuma ku sani cewa masallatayya lillahi na Allah ne, fala tad'u ma'allahi ahada, kada ku haɗa Allah da wani cikin hidimarsu, cikin bauta a gare shi, da ambatan sunansa, da yin dukkanin abin da ya ce a yi a ciki, to kar a haɗa shi da kowa. Don haka yana daga cikin ginshiki da asasi na gina masallaci ya zama an tsarkake niyya, kuma an kaɗaita Ubangiji subhanahu wata'ala wajen dukkanin abin da za a yi a cikinsa. Kar a sanya masa kishiya, kar a yi masa shirka, kada a sanya masa abokin tarayya. Masallatai su ne mafi tsarki a dukkanin filaye da wajaje da ake da su a doron ƙasa, kuma su Allah ya fi so. Kamar yadda muke cewa ga fili mafi tsada, mafi kima, mafi daraja, to in kana son ka san haka a wajen Allah, wane fili ne ya fi tsada, ya fi kima, ya fi daraja, ba wai a inda yake ba, a'a, me aka yi a shi. Akwai filayen da ake gina gidajen kwana, akwai filayen da ake gina kasuwanni, akwai filayen makabartu, akwai filayen asibitoci, filaye ga sunan iri daban-daban. To filin da ya fi kowanne kima da daraja a wajen Allah shine filin da aka gina masallaci a kansa. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Abu Huraira ya rawaito, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ahabbul biladi ila Allah masajiduha. Mafi soyuwar wurare a cikin garuruwa su ne masallatayya. Wannan hadisi Imam Muslim ya fitar da shi. Ubangiji madaukakin sarki ya zaburar, ya kwadaitar akan a gina masallaci saboda ladan da ake samu cikin haka, kuma saboda ƙaunar da yake so na ai haka, kuma ya sanya lada mai tarin yawa ga wanda ya samu dama ya aiwatar da haka. Allah ya ce, fi buyutin azinallah, a ɗakunan da Allah ya yi umarni an turfa a gina su, a girmama su, a mutunta su, a kimanta su, wa yuzkara fi hasmu, kuma a rinka ambatan sunansa a cikin su. Su ke yin hakan? Rijalun, wasu mazaje, wasu zakakurai, wasu jajirtattun mutane. Allah ya ce, la tulhihim tijaratun, wanda cinikayya ba ta shagaltar da su, wala bai'un, ko siye da siyarwa, an zikirillahi, gaburan tuna Allah subhanahu wa ta'ala. Yusabbihu lahu fiha bil guduwi wal asal, kuma su ne wa Allah tasbihi da safiya da maraice. Yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar, saboda suna tsoron ranar da zuciya za ta kasa zama a inda take, idan duna za su kasa natsuwa a inda suke, su ita ce ranar tashin alkiyama. To da haka Allah shi ya izini da a gina masallaci, kuma ya gwaggwaban tanadi da lada ga wanda ya samu dama ya yi haka. Ya tabbata a cikin hadisi wanda Abu Zar al-Ghifari ya rawaito, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man bana lillahi masjida, duk wanda ya gina wa Allah masallaci, walau ka mifhasi qata, ko daidai da sheƙar tsuntsu ce ta fuskar ƙanƙantar girma, domin shi Allah ba girman ba, ba ƙanƙantar ba, kyakkyawan niyya yake kallo. La yanzuru Allahu ila suwarikum wala ila ajsamikum, walakin innama yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Ubangiji yana kallon zuciya ne, yana kallon ayyuka ne. Idan an yi su da ikhlasi kuma bisa ga ka'ida, sai ya karɓa. Kankani sai ya mai da shi babba, amma matuƙar ba a yi da ikhlasi ba, ko mun girman aiki Allah sai ya lalata shi, mai shi sai ya yi asara.
Shi yasa Allah ya ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Girman dabbarka da ka yanka alayya ko hadaya ba ita take burge Allah ba. Kankantar dabbarka da ka yanka a wajen layya ko hadaya ba shi yake ɗaukar fuskar Ubangiji subhanahu wata'ala wajen ya baka lada ba, walakin yanaluhu taqwa minkum. Shi tsoron Allah yake kallo. Sai ka yanka jibgegen rago, sai ka yanka turƙeƙiyar saniya ko sa, sai ka turke babban raƙumi, amma wanda ya yanka ɗan bunsuru in ya fi ka niyya sai ya samu lada, kai sai kai asara. To haka wannan ka'idar take a cikin dukkanin wani aiki, ba girman ba niyyar, ba girman ba ikhlasin. To da haka manzo Allah ya ce duk wanda ya gina wa Allah masallaci ko daidai da sheƙar tsuntsu ce ta fuskar kankanta, bana Allahu lahu baitan fil janna, shi kuma Allah zai gina masa gida a aljanna. Wannan hadisi Imamu Ibn Hibban ya fitar da shi a cikin sahihinsa. A wani hadisin daga Nana Aisha uwar mu'mini, Allah ya kara mata yadda, ta ce amara annabiyyu sallallahu alaihi wa sallama bi bina'il masajid fi duri. Manzon Allah yayi umarni da mutane suke gina masallatayya a tsakankanin gidajen kwana, a cikin unguwanni a samu masallatai, ba wai sai wasu filaye na wajen gari ko wasu filaye na wajen unguwa ba, a tsakankanin gidaje a rinka samun filaye ana gina masallatai. Wa an tutayyaba wa tunazzaf, kuma masallatan nan lalle a kula da tsaftarsu, lalle a rinka fesa musu turare, lalle a ba su girma da mutunci irin yadda ya kamata. Yana daga cikin asara da takaici ka zo unguwanni ka ga gidaje sun fi masallatai kima da daraja. Gidan kwana, wanda gidan kwana da makabarta duk abu ɗaya ne. Yadda kake kwana a gidanka a yau dan kana da rai ne kana motsi, da ka mutu kuma gidan kwananka shine makabarta. Yadda zaka ga a unguwarku ga gidanka ga gidan wane, haka in ka mutu ga kabarinka ga na wane, haka za ku zauna. Haka ka'idar take. Shi gidan kwana da makabarta abu ɗaya ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku mai da gidajen ku tamkar ya makabartu, ya zama ba ku yin sallah a cikin su. To yana daga cikin abu alamar da ake gane mutane sun damu da Allah, sun damu da addini, sun damu da lahira, kaga masallatayyarsu bata gaza gidajensu na kwana ba. Yadda suke bawa gidajensu kulawa da mutuntawa, ya zama masallatayya sun wuce haka ko kuma sun yi daidai da haka, ba su gaza haka ba. To amma yana daga cikin abin da muka kasa ganewa a rayuwa, za mu kimanta gidan kwana, mu kimanta dukkan sauran wajaje, amma masallatayya sai mu wulaƙanta su, mu tozartar da su. Wannan alama ce ta raunin imani da rashin fahimtar manufar Ubangiji subhanahu wata'ala. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, mu sani cewa hidimar masallaci hidimar Allah ce. Ubangiji subhanahu wata'ala yayi shaida ga dukkan masu hidimar masallaci, kama daga gina shi, suna da imani, kuma waɗannan su ne shiryayyun bayi. Ubangiji ya ce inna ma ya'muru masajidallahi, ku sani kaɗai waɗanda suke raya masallatan Allah, man amana billahi, su ne wanda suka yi imani da Allah imani na gaskiya, wal yawmil akhir, suka yi imani da lahira imani na gaskiya, wa aqama salata, kuma suke tsayi da sallah tsayarwa ta gaskiya, wa ata zakata, kuma suke ba da zakka bisa ga ka'idar Allah, wa lam yakhsha illa Allah, kuma zaka samu ba su tsoron kowa sai Allah. Sai Allah ya ce fa ulaika, irin waɗannan, asa ay yakunu minal muhtadin, tabbas suna daga cikin shiryayyun bayi. Allah ka samu a cikin su da rahamarka. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, raya masallatayya iri biyu ce. Akwai rayawa ta ganin ido, akwai rayawa da ido baya gani. Al'imara, akwai al'imaratul hissiyya da kuma al'imaratul ma'anawiyya. Raya masallaci rayawa irin wadda ido ke gani shine kama daga gina shi, kama daga shimfiɗa masa shimfiɗu, kama daga sanya masa dukkanin abin da ake da buƙata, gina masa banɗakayya, sanya masa ruwa, tanadar kayan wankewa, tanadar masu aikin da za su yi haka. Wannan duk yana daga cikin rayawar da ido yake gani. Ko shakka babu wannan ma rayawa ce. To amma bayanta akwai kuma wata rayawar, ita ce yin dukkanin abin da shari'a ta ce a yi a cikin masallaci tun daga fitowarka daga gidanka. Domin mutumin da ya fito daga gida ko daga duk inda ya fito zai taho masallaci, to akwai ladubban da shari'a ta tanadar masa, kama daga zikirin da zai yi har ya iso masallaci, kama daga in ya zo masallacin da wace kafa zai shiga, kama daga me zai yi idan ya shigo masallacin, me kuma ba zai yi ba. To wannan duk yana daga cikin raya masallaci, raya wadda ido baya ganinta. Karantar da addini, yin ibada da Allah ya ce a yi, Guda dukkanin wani abin da Allah ya ce kar a yi masa a cikin masallaci. To wannan duk yana daga cikin al'imaratul ma'anawiyya, raya wadda ido baya gani. Sai ka haɗa guda biyun nan sannan sunan raya masallaci ya tabbata, ya kammala. Da Allah ya ce inna ma ya'muru masajidallah, yana nufin al'imarar hissiyya da kuma al'imaratul ma'anawiyya. Da haka ya ƴan uwa mu sani, masallatayya suna da alkhairai masu tarin yawa, suna da albarkatu masu ɗimbin yawa na addini da kuma na rayuwa. Yana daga cikin albarkar masallaci, wanda na san da yawa daga cikinmu sun sani, shine masallaci waje ne da ake ambatan Allah da kiran sallah sau biyar kullum. To wannan kiran sallan kuma manzo Allah ya faɗa, duk lokacin da aka yi shi aljanu guduwa suke daga sashin wajen. Da an ce Allahu akbar, Allahu akbar, to shedan zai fita daga wajen a guje, da dukkanin shedanun da suke cikin unguwanni za su gudu. Waɗannan shedanu na aljanu kenan. Da yake ba ma ganin su, annabi yake ba mu labari, ya ce idan aka fara kiran sallah, in shedan ya fita a guje har tusa yake yi saboda tsoro da firgici na an ambaci sunan Allah. Shi yasa Zaid ibn Aslam, ɗaya daga cikin tabi'ai, malamin Imamu Malik, Imamu Malik ya ce yayi wata fatawa da ta bani mamaki. Wani gida ne irin gidan da aka daɗe ba a zauna ba, sai aljanu suka zauna a gidan, suka hana kowa ya zauna a gidan. Sai aka zo aka tambayi Zaid ibn Aslam, me za a yi a kori wannan aljanun dan a samu damar zama? Sai ya ce a samo mai daɗin murya wanda ya iya kiran sallah, ya kira sallah a gidan ku gani. Ya ce tun da aka yi wannan kiran sallar, aljanu ba su sake hana kowa zama a gidan ba, sai gidan ya samu lafiya. To mu sani, lokacin da muka gina masallatai a unguwarmu kusa da gidajenmu, muna korar aljanun da ba ma gani daga cikin unguwanninmu ne, waɗanda suke zuwa suke ɓatar mana da 'ya'ya, suke zugo mataimakansu cikin mutane wajen su zo su gurɓata mana rayuwa. To wannan kaga abu ne wanda ido baya gani, amma nassi ya tabbatar da shi. Wannan yana daga cikin alherin masallaci, ya kore muku shedanu da aljanu, wanda manzo Allah ya gaya mana waɗannan aljanun da suke zaune tare da mu a gidajenmu, hatta abinciccikanmu da muke ajewa a gida muke ganin ba sai mana auki, su suke cinye mana. Da mutum ya zo zai shiga gidansa, matuƙar bai yi zikirin shiga gida ba, bai yi sallama ba, dama akwai zugar aljanu sun biyo shi. Suna shigowa sai su yi shela su ce da ƴan uwansu, ku taho, ku taho, ga wani dolo nan, bai san makarinmu ba, ku zo mu taru a gidansa. Sai su zo su cika maka gida. Manzo Allah ya ce to za su jira a kawo maka abinci. Da an kawo abinci, in baka yi bismillah ba, sai su sake shela su ce ku zo, ga wani shashasha nan, ba yi da ƙarfin tattalin arziki kuma bai san yadda zai alkinta abin da yake da shi ba, ku zo mu cinye masa abinci. Sai ka ga buhun shinkafa ka a ɗan ƙanƙanin lokaci ya ƙare. Kila tare da maƙocinka kuka siya, yawan iyalanka da nasa ɗaya, amma shi kan ya cinye ɗaya, kai ka cinye biyu. Wannan duk yana faruwa domin yana daga cikin abin da shaidan ya roƙi Allah ya bashi dama, shine yayi tarayya da mu cikin dukiyarmu ba tare da mun sani ba, kuma yayi tarayya da mu cikin ƴaƴayenmu ba tare da mun sani ba. Wastafziz man istata'ta minhum bi khaylika wa rajlika wa sharikhum fil amwali wal auladi wa'idhum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura. Zalla ce hatta jima'i da miji da mata suke yi, shaidan yana zuwa ayi da shi. Da zarar zaka sadu da iyalinka, in baka yi zikiri ba, tare da shaidan za ku sadu da iyalin. To shine sai kaga an haifi ɗa rabi mutum rabin aljani. Wani abin da ɗanka zai yi, kai ka tabbatar wannan abin ba na mutuntaka ba ne ba, ko shakka babu akwai rabon shaidan a jikinsa. To da haka zikirin Allah yana daga cikin abubuwan da yake kore mana ire-iren waɗannan shedanci wanda ba mu sani ba. To sannan a duniyance yana daga cikin albarkar masallaci, ku tambayi masana sana'ar filaye, yana daga cikin abin da ke ɗaga darajar filin waje in aka zo aka gina masallaci a wajen. Saboda duk mutane masu hankali da tunani sun san cewa masallaci waje ne da yake ba da natsuwa, waje ne da ake samun albarka in an yi makotaka da shi. Da haka zuwa ake a sassayi filaye a wajen, sai ka ga ya daraja. Mu mutanen Kano shaida ne, ku tambayi tarihin unguwar Tudun Yola. Unguwar Tudun Yola daji ce, ba wanda yake son wajen, amma tunda aka kai masallacin Darul Hadith sai wajen yayi kima, yayi albarka, yayi daraja. To haka nan kayi kiyasi akan dukkanin sauran sababbin unguwanni. Ka tambayi masana ƙasa me ke sanya ƙasa ta yi daraja, ta yi kima, na daga ciki gina masallaci a wajen, saboda albarkar da Allah subhanahu wataala yau masallatai. Sannan ku gane, yana daga cikin abin da ke kawo security a unguwa samun masallaci a unguwar. Idan unguwarku akwai 'yan shaye-shaye, akwai dilolin ƙwaya, wallahi da an gina masallaci za su tashi. Masallaci yana kora dukkanin wani ɓata gari. Wannan ɗabi'a ce da Allah ya ɗabi'antar da wajen, kuma dan ya nuna nasa ne.
To da haka mu kula da wannan. Sannan yana daga cikin abin da ke sanya albarkar yara ya zama gidajensu suna kusa da masallaci. Duk lokacin da uba zai je sallah, zai kamo hannun 'ya'yansa ya taho da su. To yaran da suke yin fice a rayuwa, ku je ku duba, ku bincika a tarihi, yaran da suke zamowa nagari, suke kuɓuta daga mafi yawancin sharrin zamani, yaran da suke makotaka da masallaci ne gidajensu. Su za ka samu sun iya sallah, sun iya karatun Fatiha, saboda kullum suna ji ana maimaitawa. Sallah ba ta yi musu nauyi, tun suna yara iyayensu suke kamo hannunsu suke zuwa da shi. Shaida akan haka, mahaifiyar Imamu Ahmad dan Hambali aka tambaye ta, wai wane sirri ne yasa ɗanki ya gawurta a duniya ya zama yadda ya zama? Ta ce saboda masallaci. Ubansa ya mutu tun yana yaro, amma ni na ɗauki ɗawainiyar kula da shi. Duk asubar duniya sama da shekara 40 Ahmad yana riga limamin unguwarsu zuwa sallah asuba. Tun yana yaro ɗan ƙarami, uwarsa za ta kawo shi da rigar sanyi, ta aje shi, ta kunshe shi, ta ja gefe ta tsaya, sai an yi sallah ta zo ta ɗauki kayanta. Ta ce to in akwai wani abu da ya taimaka Ahmad ya kai inda ya kai, bai wuce wannan hidimar ta zuwa masallaci ba. Da haka ya iyaye masu albarka, ya kamata ku gode wa Allah da ya muku wannan tagomashi, ya muku wannan alkhairi, ya kawo muku masallaci kusa da unguwarku. Ku ba da dukkanin gudunmawa da kuke iya bayarwa wajen ku ga kun raya masallacinku. Masallaci kowa da irin damar da Allah ya bashi. Wani yakan samu damar ya gina, wani kuma ba gini ne nasa ba, amma akwai wata hidimar da zai iya. Limami kila bai da kuɗin da zai gina masallaci, amma zai ba da sallah. Ladan kila bai da kuɗin da zai gina masallaci, amma zai kira sallah. Kai da ba liman ba, ba ladan ba, kai ma kana da abin da za ka yi wa masallaci. Na farko akwai sharan masallaci, akwai fesa turare a masallaci. Idan muka koma tarihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, za ku ga kowa da hidimar da ya ɗauka wa kansa. Akwai wani bawan Allah wanda dukkan mai karatun hadisi zai rinka jin sunansa, Nu'aymul Mujmir. Al-Mujmir min at-tajmir. Tajmir shine kunna turaren wuta. Shi abin da ya ɗauka wa kansa kawai a masallacin Annabi kunna turaren wuta. Akwai wata mata da sahabbai suka ce ‘yar Habasha ce baka, wacce ane mata kallon kamar ba wata mai daraja ba. Irin yadda haka zaka ga mutane idan kana sharan masallaci sai a rinka ganin kamar mahaukaci mahaukaci ne kai. To ita matar a zamanin Annabi kawai abin da ta ɗaukar wa kanta, kullum za ta zo da tsintsiyarta, ta share can, ta buge can, ta karkaɗe can. Ashe Annabi yana kula da ita, su sahabbai ko damuwa da ita ba su yi ba. Wata rana kwana ɗaya biyu bata zo masallaci ba, sai Annabi ya ce ina matan nan da take mana shara ne, kwana biyu ba ta nan? Sai aka ce ai ba ta da lafiya ne. Sai Annabi ya ce ku kai ni gaishe ta. Aka kai shi ya gaishe ta, yana fitowa sai ya ce to idan ta mutu ku kira ni, ni zan mata sallah. Cikin hikimar Ubangiji sai tsakar dare ta mutu. Da ta mutu cikin tsakar dare, sahabbai ba su kira Annabi ba, suna ganin dare yayi, manzo Allah ya riga ya rufe ƙofar gida, sai suka yi mata sallah. Ashe shi abin yana ransa. A sallar asuba yana idar da sallah ya ce ya labarin matan nan? Suka ce ta rasu. Yace mu je in mata sallah. Suka ce ai mun binne ta. Ya ba ku gaya min ba? Suka ce ai mun ga wannan mata kaza kaza, kuma sannan da daddare ne ba ma son fito da kai. Sai ce ku kai ni kabarinta in mata sallah. An mata sallah, amma dan ya nuna kimarta da darajarta da hidimar da take yi, manzo Allah ya je ya tsaya akan kabarinta ya mata sallah. Wanda wannan sallar a yau babu wani abu da zaka kwatanta da shi na abin duniya da za a baka a sunan award, tafi komai. To me wannan ya nuna? Irin mutunta masallaci da mutunta dukkanin mai alaka da masallaci. Wannan shine sunnar Allah, wannan shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa Allah subhanahu wataala shi ya fara gina masallaci a duniya, abin nufi da umarninsa, domin farkon masallacin da aka gina a duniya shine Ka'aba. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Malaman tarihi suka ce mala'iku Allah ya turo suka gina. Bayan masallacin ya rushe, ruwan tufa ya baje shi, sai filin aka turo Annabi Ibrahim, aka nuna masa iyaka, aka ce to nan wajen shine wajen masallacin da Allah ya gina dan ai masa bauta, ruwan tufa ne ya rusa, ka zo ka sake ginawa. Annabi Ibrahim shine birkila, ɗansa Ismail shine lebura. Wa iz yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna. Wani matsayi kake jin kana da shi a duniya na kafi ƙarfin ka gina masallaci, kafi ƙarfin ka share masallaci? Alama ce ta baka san kimar kanka ba. Aikin da annabi zai yi leburanci, annabi zai yi birkilanci, kai ka rinka jin kafi ƙarfin sa, ko ka rinka ganin me yi bai da kima, bai da daraja a idan ka? A'a, kai ne baka da kima, baka da daraja. Ku je ku kalli masallacin Ka'aba, duk shekara idan za a canja masa riga, za a share shi.
Shugaban ƙasar Saudi Arabia, wanda zaka ga galibin su tsofaffi ne tukub-tukub, galibi ba sa zama sarakuna sai sun wuce shekara 70, amma a haka suna dagirawa saboda sanin kimar masallaci, su suke shiga su share. Kuma sai sun zaɓi shugabannin da suka ga sun dace, wanda suka yi wa addini wata hidima a duniya, sai su gayyato su. Da shugabawa ne da shugabawa ne, ku zo za a buɗe muku Ka'aba da sarkin Makka, ku shiga ku share. To sannan in an fito a yanyanka wannan rigar tata a babbawa kowa kyauta, sai kuma a sake sa mata wata. Duk wannan fa yana nuna mana masallaci abu ne mai kima, masallaci abu ne mai daraja, kuma haka Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. Ya uwa masu albarka, kamar yadda hidimar masallaci take da ɗimbin lada, domin manzo Allah a hadisin Bukhari ya ce Allah ya nuna min ladaddakin al'ummata, aiki kaza ga ladansa, aiki kaza ga ladansa. Manzo Allah ya ce hatta tsinken da za a ɗauke daga masallaci sai da Allah ya nuna min ladansa. Ko mun ƙanƙantar abu da za ka yi a masallaci na alkhairi lada ne, to haka kuma in kai kishiyar haka zunubi ne. In dai raya masallaci lada ne, to wulaƙanta masallaci alhaki ne, domin aljaza'u min jinsil amal, liyajziya allazina asa'u bima amilu wa yajziya allazina ahsanu bil husna. Wanda ya kyakkyawa Allah zai bashi mafi kyau, wanda kuma ya mummuna Allah zai kama shi da abin da ya aikata. Yana daga cikin lalacewar mu masallatai su zamo wajajen wulakantarwa. Mutum a gidansa in ma unguwarsu ba ruwa ya sanya sai ruwa ya tanada, in ya ba haya ya kora. Amma wani lokaci zaka ga masallaci da ruwan amma ya ba haya ba zai kora ba, bai damu da ya lalace ba. Mun sani in wayoyinmu ba su da caji kuma ba mu da ƙarfin siyan janareton da za mu caja da kanmu, mu ɗauki wayoyinmu mu kai wajen masu caji mu biya su kuɗi. Amma idan aka sa soket soket a masallaci, za mu zo mu danna caji, in soket ɗin ya murguɗe ya lalace ba ruwanmu, da ƙeta da gadara. To irin waɗannan abubuwa na lalaci duk suna daga cikin abin da suke mai da mu baya ba mu sani ba. Kai saboda lalacewar mu a cikin mu akwai barayin masallaci, ila su sace takalmi, kai ba wai takalmi ba, ƙur'anai ma a masallaci sacewa ake yi. To ina wannan al'umma za ta ci gaba? Ina za mu samu alkhairi? Wani laifi za ka yi ƙwaya ɗaya a masallaci Allah ya fushi da kai, duk hanyoyin samun ka a rayuwa su lalace. Ka raina, kana ganin ba komai ba ne, ka zo har ɗakin Allah ka tsokane shi, kuma ka tafi ka ce za ka ga mai kyau a rayuwa. Wallahi ba za ka ga mai kyau ba, ba za ka ga mai kyau ba. Da haka ya ƴan uwa mu yi hattara, mai da hankalinmu, mu girmama dukkanin abin da ya danganci Ubangiji subhanahu wataala. Allah madaukakin sarki ya ce zalika wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Haka al'amarin yake, ai al'amru zalika, al'amarin da kuka ji ɗin nan haka yake. Wa man yu'azzim sha'airallah, duk mai mutunta abin da ya danganci Allah, fa innaha min taqwal qulub, wannan alama ce da cewa zuciyarsa akwai tsoron Allah. Duk abin da aka ce maka wannan na Allah ne, ka bashi mutunci na musamman saboda jinginuwarsa ga Allah. To kaga masallatai Allah ya ce ɗakuna na ne, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Da haka mu kiyayi fusata Allah ta hanyar wulaƙanta dukkanin abin da ya shafe shi. Zalika wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub, zalika wa man yu'azzim sha'airallahi fa huwa khairul lahu. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, mu taya murna ga dukkan wanda Allah ya hore masa wannan irin dama ya gina masallaci, kuma mai fatan mu ma Allah madaukakin sarki ya hore mana. Kada mu zamo an bar mu a baya. In Allah bai baka wata damar ba, ya baka wata. Cikin hidindimun masallaci da yawa, mu tsaya mu mori masallaci mora ta gaske. Dukkanin salloli biyar ɗin nan ya zama muna yin su a masallaci. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Hatta iyalanmu da suke gidaje ke kewaye da masallaci, wanda kila da ba sa sanin lokacin sallah, da ba sa jin kiran sallah, yanzu dama ta samu. Ko da ke mace ce, ba a wajabta miki sai kin zo masallaci kin yi sallah ba, amma da kin ji an ce Allahu akbar, to lokacin sallah yake, tashi ki sallah akan lokaci. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne ba. Allah madaukakin sarki ka sanya mu cikin waɗanda suke girmama ibadarka, suke girmama dukkanin abubuwan da suka dangantu zuwa gare ka. Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmi, ka kaskantar da kafirci da kafirai. Allah ka tsarkake zukatanmu daga dukkanin daududduka na zuciya. Allah madaukakin sarki ka sanya wa zukatanmu tsoronka. Allah ka shiryar da mu cikin bayinka shiryayyu. Allah ka kare mu daga dukkanin abin ki. Allah ka karɓa mana ayyukanmu na alkhairi, ka yafe mana zunubanmu. Allah kada ka karkatar da zukatanmu bayan ka shiryar da mu. Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira, ka tsare mu daga azabar wuta.
Yayin uwa masu albarka, hadisi ya tabbata cikin dukkanin littattafan sunna guda bakwai ko guda shida, sihahu da sunanu, daga Abu Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mutum bakwai Allah ya nemi musu inuwa da inuwarsa a ranar da babu inuwa sai tasa. Cikinsu sai ya ce wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, da mutumin da zuciyarsa take ɗamfare da masallaci, damuwarsa damuwar masallaci ce, duk abin da ya damu masallaci ya dame shi, yana da ƙoƙarin zuwa ya sallah, yana da ƙoƙarin zuwa ya yi ibada, yana ƙoƙarin zuwa ya yi darasi idan an sanya darussa a masallatan. Sannan dukkanin abin da ta shafi hidimar masallaci to za ka ga akwai shi a ciki. Kada mu zamo fitinannu, kada mu zamo shaiɗanu, domin a lokacin da wasu suke ƙoƙarin su ba da gudunmawa ga masallaci, akwai kuma wanda shaiɗan yake zugo su, babu abin da suke so sai fitina a masallaci. Idan an ce wani ɗan kwamiti ne, kullum ya zai kawo tarnaƙi a cikin tafiyar masallaci, ya zai ya kawo fitina a cikin tafiyar masallaci, ya zai kaza, ya zai kaza. Wasu faɗan su can suka fara a wata majalisar su, kuma sai aka yi rashin sa'a yanzu duk sun zo sun zama 'yan majalisar masallaci ko 'yan kwamitin masallaci, kuma sai a ɗora faɗan daga nan. Wannan cin amanar Allah ne, cin amanar manzo Allah ne. Ya kamata idan kana faɗa da ɗan uwanka a waje, to idan kuka shigo masallaci ku sasanta, ku sulhunta, ku yi sahu guda, ku kawo gudunmawoyi na alkhairi. Kowa ya ga ya zai riga ɗan uwansa shuka wa kansa da kansa alkhairin da zai je tara a gobe kiyama. Allah madaukakin sarki ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. Wanda ya gina wannan masallaci muna fatan Allah ya gina masa gida a aljanna. Allah ya sa ya zamo sanadin tsirarsa da shi da iyalansa. Allah madaukakin sarki ya buɗa masa ƙofofin arzikinsa da dukkanin waɗanda suke hidima makamanciyar irin tasa a ko'ina cikin al'ummar musulmi. Waɗanda suke da niyyar yi Allah bai hore musu ba, Allah ka hore musu. Waɗanda suke da damar yi ba sa yi, Allah ka ba su ikon yi. Allah ka haɗa mu baki ɗaya a cikin lada. Allah ka ba mu lafiya ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya ka ba mu zama lafiya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya yan uwa, za a ci gaba da gudanar da sallar Juma'a kamar yadda aka gani a wannan masallaci, kuma insha Allah sallah za ta rinka kamawa ƙarfe 1 ne daidai. Yau saboda hidimar buɗewa, kuma ni ba ni ne limamin ba, na taho daga nesa, wannan ya haifar da samun jinkiri, amma insha Allah za a rinka fara huɗuba ne 12:30 kuma zuwa ƙarfe 1 daidai an tada sallah ko an idar da sallah. Kuma sauran tsare-tsare da shirye-shirye za su ci gaba da gudana a wannan masallaci kamar kowanne masallaci da aka sani. Kuma wannan masallaci yana ƙarƙashin kulawar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a ce wa Iqamati Sunna ta ƙaramar hukumar Kumbotso a wannan jiha tamu mai albarka ta Kano. Allah madaukakin sarki ya tara mu a cikin alkhairi, Allah madaukakin sarki ya haɗe mu a cikin ladan baki ɗaya. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.